Cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu, mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa a cikin wani shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba boyin cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, kamar da muka sani, mu dai koyaushe muna tunani ne akan abubuwan da za su iya kawo mana ci gaba a arewacin Najeriya. Yau mun ɗauko wani abu wanda muke ganin ya kamata mu tattauna a kan shi. Yau muna son mu tattauna ne akan ƙananan masana'antu da kuma irin tallafin da Babban Bankin Najeriya ke yi gare su, kuma mu ga yadda wannan tallafi zai iya kawo ci gaba masana'antun nan a arewacin Najeriya. Mun yi kamar yadda muka saba, mun samu wani ƙwararre kuma mai kishi, wanda kuma shi ya shiga cikin wannan al'amura, domin mu tattauna, domin 'yan uwanmu 'yan arewacin Najeriya su gani, su jiya, kuma su yi aiki da shi domin ƙoƙarin samun wannan ci gaba da muke da shi, da muke so a arewacin Najeriya. Masu kallon yau muna tare da bakuncin Malam Muhtar Umar Bagarawa. Malam Muhtar Umar Bagarawa dai mallam makaranta ne a makarantar kimiyya da kere-kere ta Umar Ali Shinkafi da ke jihar Sokoto. Bayan haka kuma ya shiga cikin harkar ta kasuwanci, kuma wannan abin da muke son mu tattauna a kan shi, suna ma da wani kamfani da ake ce ma Farm for Job Consult, wanda suke ƙoƙarin tallafa ma wato 'yan arewacin Najeriya, tun ma ba a ci matasa ba, domin su kafa ko kuma su shiga cikin shirarwan su ma su amfana. Malam Umar, muna maka barka. Malam Muhtar, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu magana kan ce ba ɓoyin cibi.
Ina godiya, barka da
To, bari mu fara. Idan muka ce ƙananan masana'antu, mun idan aka ce sana'a, ina ganin mai kallo saurare zai san abin da aka yi da sana'a. Amma dai an ce bari mu tambaye ƙwararre ko kuma at least waɗanda a cikin waɗannan abubuwa. Shi idan muka ce ƙananan masana'antu, Malam Muhtar, waɗanne ne ake nufin ƙananan masana'antu?
To, masu kallo, assalamu alaikum warahmatullah. Ina godiya da samun wannan damar ga wannan shiri mai matuƙar amfanu ga al'ummar mu, musamman ma al'ummar mu ta yankin arewa. Wato in an ce ƙananan masana'antu, masana sukan kasa su kusan gida uku su kansu ƙananan masana'antu. Za haka akwai na ƙasa gaba ɗaya, akwai kuma masu bi musu, wato ma'ana ga girma da kuma yawan kuɗaɗen da aka sarrafawa da su. Sannan kuma akwai na sama da su daga haka nan. Mafi yawa waɗanda 'yan ƙanana ɗin za ka ga suna masana suna cewa masana'antun da ba su adda ma'aikata ƙasa ga 10, tara, takwas, har abin da ya dawo ɗin. Wannan su ne ƙanana na ƙasa, wato rukuni Ƙananan ƙanana su ne rukunin farko.
ƙananan ƙanana.
Akwai rukuni na biyu wanda su kuma suna da ma'aikata daga 10 abin da har ya kai 49. Na wa'ancan ƙananan za ga suna da jari da kayan a sarrafa masana'antunsu wanda bai kai 500,000 ba. Su wa'annan su ne na ƙananan ƙananan. Rukuni na biyu shine kamar na wa'anda za mu kira to watakila tsakiya cikin wannan. Su kuma za ga wa'anda adda ma'aikata daga abin da kama 10 har zuwa 49. Kuma mahiya za ga suna da, in aka haɗa kayan amfanin su da jarin su, bai wuce miliyan 2 ba, watakila abin da yiwu ƙasa. Sa'an nan sai akwai wa'anda kuma na saman su, wa'anda su akan ce musu wato na tsakiya in aka duba buɗaɗɗen rukuni. Su kuma za ka ga waɗanda adda ma'aikata daga 50 abin da har ya kai 249. Waɗannan su ake ce da turanci wato medium. Insha Allah.
To, masha Allah. To, wannan su ne kamar misali bayani akan ƙananan masana'antu waɗanda muke son mu tattauna a kansu. Su waɗannan ƙananan masana'antu, Kamar yadda na ce, muna son mu tattauna da su domin mu ga a muhimmancin su da kuma yadda 'yan arewa za su shiga ciki da kuma yadda za su kawo mana ci gaba. Waɗannan ƙananan masana'antu, menene muhimmancin su ga jama'a, tun ma dai ba a ci ga ci gaban al'umma ba na arewacin Najeriya?
Wato ƙananan masana'antu ga duka tattalin arziki na kowace ƙasa, ko in ce na duniya, su ne gimshiki na kowane tattalin arziki. Ko ƙasashen da suka ci gaba, ma'ana waɗanda muke kallo a nahiyar Turai, wataƙila China, America da sauransu, za a ga suna matuƙar ba da ƙarfi ga ƙananan masana'antu, saboda su ne ke isar da ma'ana abubuwan sarrafawa ga al'umma kai tsaye kuma cikin sauƙi. So za a ga amfanin su gaskiya a cikin tattalin arziki, su ne ƙashin bayan ma kahuwa kowane tattalin arziki na kowace ƙasa. To mu ma abun a arewacin Najeriya, mu ma haka abin yake. Za ka ga mafi yawan ma duk saye da siyarwar mu mafiya za ka ga bai wuce wa'annan ƙananan masana'antu ba, saboda nan kila kana ga jiha, kowace jiha za ka ga ba za ka samu masana'anta kila 10 ba wadda adda ma'aikaci fiye da 200, kamar yadda na kasa su daga farko. Saboda haka kacokam tattalin arzikin mu ya dogara ga wa'annan ƙananan masana'antu na a nan a yankin mu na arewa, insha Allah.
Idan muka yi magana arewa cin Najeriya, akwai kudancin Najeriya. Idan ka diba waɗannan ƙananan masana'antu, ka yi la'akari da ɓangaren kudu, kana ganin misali ka gansu ko kuma yaya hake ganin yawan su a arewacin Najeriya idan ka haɗa ko kuma ka yi la'akari da kudancin Najeriya?
Alhakika in aka magana ƙananan masana'antu, gaskiya kudancin Najeriya sun shiga gaban mu nesa ba kusa ba, saboda su suna da tallafi da suke samu ta hanyar masu hannu da shuni na ɓangarorinsu. Akwai kuma tallafi da gwamnati ke basuwa, sa'annan kuma akwai wa ma'ana sha'awa da jajircewa ta su kansu masu masana'antu. To gaskiya inda abubuwan guda uku in ka haɗa su, za ka ga gaskiya ba za ka ce muna ma kusa ba, su sun cire muna nesa ba kusa ba ga ci gaban gaskiya ƙananan masana'antu.
To yanzu akwai tallafi da muka da labarin cewa gwamnati, ko kuma a ce shi bankin, babban banki na Najeriya ke ba waɗannan masana'antu. Ko za ka yi bayani menene wannan tallafi dai tukuna kayan mu yi?
To wannan tallafi za ka ga za ka iya kasa shi guda biyu. Akwai abin da suke ce ma da turanci grant, ma'ana abu ne wanda za a baka don ka je ka bunƙasa kasuwanci ka, ba ana tsammanin ka biya ba. Amma dai fata dai ka je ka yi amfani da shi ga kasuwancin. Akwai abin da kuma suke ce ma bashi, loans. Ba shi kuma bashi ne za a baka da zimmar shi ma ka je ka bunƙasa sana'arka. Amma bashin ya bambanta da sauran bashi da za ka je banki ka ansa misali. Kila banki in ka ta yi, abin da za a ce ka biya bayan ka biya kuɗi ya bambanta da wa'yan gaba su sukan na gwamnatin tarayya da take ba su ta hanyar babban bankin Najeriya. So gaskiya za ka gansu akwai su da yawa, kamar yadda ni ce. Wasu su za ka ga saboda noma aka yi su, wasu saboda masana'antu ƙanana ko wa'inne haka suke yi, wasu saboda a ilimin kimiyya da fasaha, wasu saboda a masu fito na kaya ko shigowa da kaya. Kamar in zan ɗauki misali na farko, akwai wani wanda mutane da suna ji na, ko kuma in ce bari in fara da abin da ke yawo a gari yanzu, wani wanda suka ce masa Survival Fund. Shi kuma Survival Fund za ka ga tallafi ne a gwamnatin tarayya ta hisuwa ta hanyar babban bankin Najeriya don tallafa ma ƙananan masana'antu. Daga cikinsu kuma har da makarantun ne. Yanzu ma wanda aka fara shine na makarantun ne. Mutum na da makaranta, an san cewa makaranta tana samun kuɗinta ta hanyar kuɗin da ɗalibai ke biya. To kuma yanzu an yi wajen wata 6 makaranta rufe.
Saboda harkar rashin lahiya ga ta COVID,
Saboda harkar nan ta yau ta COVID-19, a wannan cutar ta mashako da ke yawo cikin gari. So za ka ga makarantun ne ba su iya biya. To sai gwamnatin tarayya, kuma mutane na cikin halin ne su, sai gwamnatin tarayya ta hito da wannan don a tallafa ma wa'annan makarantun nan su biya malaman su. Kowace makaranta in dai ta rijista tare da hukumar da ka kula da wannan registration ta CAC, tana iya samun a ba mallamin ta har zuwa 10 tallafi na daga 30,000 har zuwa 50,000, kuma na tsawon wata 3, kuma kyauta ne wannan.
O, mallaman aka ba?
Eh, makarantar ita za ta zo ta rijista, sai ta ba da sunayen malaman su kuma malaman za a ba su wannan tallafi daga 30,000 har abin da ya gaba.
Sunan malaman,
Akwai kuma cikin Survival Fund din akwai masu kabu-kabu, su ma za a ba su wannan tallafi din cikin Survival Fund din, shi ma za ka ga an ba su tallafi kyauta.
Masha Allah.
Sannan kuma akwai tsarin da aka yi to duk cikin Survival Fund din, cewa waɗanda suna son su yi ma'ana rijistar ƙananan masana'antu su da wannan hukuma ta CAC da na faɗi, za a yi wannan registration kyauta. Za a yi rijistar wata ƙananan masana'antu kusan 250,000.
250,000.
250,000 kyauta.
A Najeriya.
A Najeriya gaba ɗaya. Kuma su wannan survival fund in, kowace jiha an hiddan mata iya adadin abin da za ta samu. Ba wai cewa za a yi kowa ya zo ya apply ba, a'a, kowace jiha tana da abin da aka son ta cimma. So wannan dama ce gaskiya ga mutanenmu na arewa, saboda kamar yadda na so in ƙara bayani shine mutanenmu ba su ƙoƙarin rijistar kasuwancinsu. Kuma abu na mai kyau mutum ya rijistar kasuwanci ne, saboda nan da zai samu tallafi ko banki ko ma menene a ka'ida ta ƙasar. So ina ba mutane shawarar da Allah su yi ƙoƙari in aka fara wannan, don ba a buɗe wannan damar ba ta registration.
Ko Wannan da ka faɗi yanzu ba a ma buɗe shi ba.
A'a, shi na makarantun ne an fara. Amma registration wannan da za a yi kyauta za ya zo daga baya. Ma'ana sun raba abin mataki mataki ne.
Na fahimta.
Sannan akwai tallafin da za a ba ƙananan masana'antu duk cikin survival fund na ₦100,000 kyauta shi ma. Kyauta za a ba mutane, ba wai bashi ba ne balle a maganar ruwa da sauransu. Wannan survival fund kenan. Akwai wani wanda aka ce ma AGSMEIS. Shi kuma mahiyan shi za ka ga na tallafi ne ga masu noma. In ce noma, ya ƙunshi noman kayan masarufi da muka ci kamar gero, dawa, masara da sauransu, ko kuma irin waken soya da sauransu, ko kuma irin dabbobi da kaji da sauransu. Duka wannan yana ciki AGSMEIS ɗin. Ko kuma mutum yana sai da wa'annan kayan, shi ma yana iya zuwa ya ciki. Shi wannan AGSMEIS ɗin ana iya ba mutum bashi, shi gaskiya bashi ne za a ba mutum. Za a ba mutum bashi na wajen daga ₦500,000 har abin da ya kai miliyan 10. Ya danganta da kyawun, ma'ana kasuwancin shi da yawa da kyawun tsarin shi da ƙarfin shi da sauransu.
Tsarin shi.
Za a iya bashi wannan bashi na wajen miliyan 10, kuma shi za a ga za a biya wajen cikin shekara 7 ne, ba lokaci guda za a biya.
Har miliyan 10.
Har miliyan 10 za a iya ba mutum kyauta, ba kyauta ba, afuwan, a bashi za a ba mutum cikin shekara 10. Abinda mutum kawai yake so, zai samu wasu EDI, abinda CBN ke cewa EDI, ma'ana Entrepreneurship Development Institutions, wato wasu hukumomi masu registered bunƙasa masana'antun ne. Akwai waɗanda suka yi rijista da CBN wanda ta ba damar su ba da wannan a horarwa. In mutum ya je gare su ya samu wannan horarwa ta sati ɗaya ko biyu, sai su bashi wani certificate. In suka bashi takardar shaidar ya kammala, sai ya je ya gabatar. Akwai inda in yana iya sai ya hau intanet da kan shi ya applying, ma'ana ya cika duk bayanan da aka so ya tura. Da Allah ya sa an zaɓe shi, za a turo hoto suna ne su kamfanin da ake ce ma Nirsal Microfinance.
Nirsal na harkar gona kenan ko?
Yawwa, za su Nirsal, a'a, shi wani kamfani ne aka kirkira ƙarƙashin CBN.
Ko dai Oh, babban bankin Najeriya.
Ƙarƙashin babban bankin Najeriya, don shi kuma ya rage kasan mahiyawa kafin yanzu mahiyawa bankuna wa'in bankunan da muka saba ba su son ba manoma kuɗin su, saboda suna cewa akwai hasara da kawarwa cikin noma da sauransu. Sai ita babban bankin Najeriya ta hito da wannan dan ƙaramin banki din wanda zai kula da wa'annan harkokin. To shi banki, in Allah ya sa mutum ya nema kuma Allah ya sa ya samu, za su kira shi sai ya interview, ma'ana ya yi muhawara da su, ya ce ya faɗa musu tabbas cewa kuɗin nan an ba shi da yaka nema zai iya ga yanda zai kashe su, ga yanda zai kashe su, ga yanda zai kashe su. Allah ya sa samu, shikenan, sai su ɗauki a kuɗin su bashi. Eh, insha Allah.
To masha Allah. So yanzu muna magana akan wato akwai hanyoyi daban-daban kenan.
Akwai su daban-daban. Kamar yadda ni ce, wannan na farko ya shahi noma. Kamar yadda ni ce noma ko wani iri. Sannan kuma shi ma din ya shahi wanda ke son ya zo ya sai da kayan noma. Ma'ana kila in kana sai da kaji ko abincin kaji, kana iya zuwa ka rijista da wannan ƙaramin banki da nace na Nirsal, sai ka ce to in wani mai sayan kaya ya zo, to ni ina sai suwa.
Nirsal.
In wani ya zo sai su sai samma. Ko kuma kana harka ICT, ma'ana a kimiyya da fasaha, sai ka ce to in wani ya rubuta cikin abubuwan da zai yi yana son ya buɗe website misali ko yanar gizo, to ni gani ina yi. Saboda haka akwai abubuwa da yawa ƙarƙashin wannan damammakin. Ko da kila mutum kai, ma'ana yana ƙirƙirar wasu abubuwa na sarrafawa, shi ma yana iya tahiya ya nema. Tunda misali mai noman kaji yana buƙatar injimin da zai yin abincin kaji. To in mutum na wannan, sai ya ta inda na sai ya ce to ni ga abin da nake, ga abin da nake yi, in wani ya zo yana so ya sai wannan abin, ni ina yi. Wannan a ɓangaren AGSMEIS kenan. Akwai wani abu da ake ce ma Anchor Borrower Program. Shi kuma ya fara yana shi muke wani gehen noma na gaba ɗaya.
Kuma gehen noma ne ko?
Shi ma ya ƙunshi duka wa'in abubuwan da na haɗi ga AGSMEIS, ma'ana kayan ci, gero, dawa, masara, shinkafa da sauransu, dabbobi, kaji da sauransu. Amma shi bambanci ne da wancan shi ne, shi wancan na farko da na haɗi wanda aka ce ma AGSMEIS, ana ba mutum bashin shi kaɗai ko kamfani ne. Amma shi wannan Anchor Borrower
Wato ba ma sai mai kamfani ɗaya ka
A ba sai mai kamfani ba. Ba sai mai kamfani ba. In mutum na da kamfani ne ya je ya yi, in ma bai da kamfani ne ya je ya yi a matsayin shi kai ne. Amma dai dole za a ce ya kawo tsarin yadda yake gudanar da kasuwanci ne, abinda aka ce business plan. Za a iya buƙatar ma a tai a gashin yana cikin harkar. Kuma ma wanda ka son ya fara, shi ma ana iya bashi.
To don abin da ya sa Na san muna magana akan arewacin Najeriya, kuma ɗazu ga magana ka nuna cewa yawanci mu 'yan arewa ba mu cika tahiya mu yi rista ba da sauran shi yasa nake da fatan mu je, wato mutum ko bai da kamfanin matsayi ne, inda ya zamanto yana da ra'ayin kasuwanci.
Sosai sosai.
To me a hanyoyin da za a bi?
Kamar yadda ni ce, zai samu wa'annan wasu hukumomi da ita CBN nan Sokoto. Akwai wani kamfanin da aka ce ma ADS. Akwai wata ma'aikata ita ta tarayya ta ma wadda ka kula da ƙananan masana'antu, SMEDAN. Akwai wani naga an buɗe wani sabo a nan hannun riga da makaranta.
To a yi la'akari dai da cewa misali a wannan magana ko kuma wannan shiri muna yi domin 'yan arewacin Najeriya gaba ɗaya. Shin idan mutum ko ina yake, ko ce jiha a arewacin Najeriya, ya zai iya fahimta da waɗanga wuraren da ya kamata ya?
To gaskiya a arewacin Najeriya, SMEDAN ita ce wannan Small and Medium Enterprise Development Agency of Nigeria. Su ko suna da ofishi a kowace jiha ta Najeriya ma. Sai mutum ya nemi inda suke ko kuma ya shiga yanar gizo ya nemi SMEDAN, sai ya yi ƙoƙarin gano address inda suke na jiha tai. Insha Allah in ya je can za su bashi wannan takarda, za su bashi wannan horarwa ta kwana 3 ko sati guda, ya danganta da aka tsara. Sannan su bashi wannan takarda, sannan za su taimaka mishi ga yanda zai cika duka bayanan da aka so har Allah ya sa ya samu.
Wato idan mutum ya zama misali ina da kasuwanci da naka ra'ayi, kawai in biɗe wannan wuri kamar SMEDAN ɗin, a su za su ba dole sai sun kira ni ba, a ni zan ta in biɗe su.
Eh, dama su mai da ai kai zaka je ka nema, ka ce to na zo ina son in yi rijistar wannan bashi na AGSMEIS. Za su ce ma to ga matakai, akwai yan kuɗin da aka biya wanda bai wuce 5,000 ba zuwa 7,000 za ka biya na wannan horarwa da za a baka.
Na fahimta.
Sa'an nan mutum ya je, za su ba mutum, in mutum na iya zauna ya tsara ma kai ne abin da aka ce ma business plan da turanci, ma'ana yanda
tsarin yadda kai niyyar gudanar da kasuwanci.
Yawwa, in yana iyawa fa ni'ima yayi, in bai iyawa sai ya basu. Za ka ga ya danganta shi ma da ɗan abin da suka ansa, daga 3,000 har zuwa 5,000, sai ya basu, sai su tsara mishi. In yana iya hawan yanar gizo ya sa wannan bayanan, sai ya hau. In bai iya, ya basu, su ma za su gwada mishi wanda zai yi, sai a sa mishi. Kuma daga nan, kamar yadda nice, yana kammala wanga matakan sai ya jira. Su za su tura ma babban bankin Najeriya can Abuja. Su kuma babban bankin Najeriya za su duba su gani shi abin da aka gabatar abu na wanda ana iya sa kuɗi gare shi a hita. In haka ne, sai su turo ma ƙaramin banki na NIRSAL da nace na jihar da ya ce yake. Su kuma NIRSAL din za su kira shi ko su turo mai saƙon karta kwana, su ce ka zo Wuri kaza saboda interview.
wuri kaza.
Sai su ce to wani ka ce kana buƙatar naira kaza, to ya za ka kashe su?
domin
Sai a zauna a tattauna, ya Allah ya sa sun gamsu, shikenan. In ma ba su gamsu ba, sai su rage, sai su ce to kaza za mu baka. Shikenan sai a ce ya jira ya taya buɗe account ma na asusun ajiya. Shikenan sai ka ga ya Allah ya sa an dace, sai dai su kira shi su ce to, amma ciki za ya ce to ga kayan da zan sayi. Sai su ce to kuɗin da kace kana buƙata na gudanarwa ga su cikin account ɗinka. Kayan da kace zaka sai, ka kawo wanda kaka son ya sayo ma kayan nan, don ba za su baka kuɗi ba. Sai ka kawo da invoice da komi, sai su ce ya kawo ma. Shikenan sai ka ga a mutum ya dora daga nan. So gaskiya ina ba mutane shawara waɗanda ka son tallafi su yi ƙoƙari gaskiya su yi amfani da wannan dama.
Ya ake ganin alfanun wannan shiri ga ci gaban arewacin Najeriya?
Gaskiya yana da alfanu. Dalili kuma shine mahi yawan za ka ga ƙananan masana'antu, babban abin da ka damun su abu biyu zuwa uku na. Na farko za ka ga ma'ana uwar kuɗi juyawa, za ka ga abin ɗan kaɗan ne. Wani yana da so ya daɗe yana abin, amma abin ya ƙi girma yadda ya kamata. Wani kuma a horarwa yaka buƙata, ma'ana shi yana son kuɗi amma horarwa ya buƙata.
Kila bai da kamar ilimin wannan.
Bai da ilimin abin yadda ya kamata.
Bai da ƙwarewa,
Tun daga kowace harka, ba wai yanzu misali ina ɗauki harkar kaji, ba wai in sa abinci ɗaya in yanke su ba, in sa abinci in ɗauki kwai, ba shi ɗaya abin gawa. Akwai magana da zan aje bayanan kuɗi na, akwai da zan aje a bayanan abin da na saisuwa, akwai yanda, akwai abubuwa da yawa da kasuwanci ka buƙata. So wasu mutane za ka ga gaskiya da cikin abin da ka damun mutanen mu akwai wannan, mutane ba su da wannan ilimin na gudanar da kasuwanci, ba wai tsagoron ilimin kasuwancin ba. So za ka ga a alfanu ne shine za ka samu wannan horarwa, kamar yadda nace waɗannan ma'aikatu, hukumomin da aka yarda da su za su horar da mutum.
Za ka samu ilimin.
Za ka samu horarwa. Sannan na biyu, mutum zai samu kuma ƙarin jari na kasuwanci.
jari
To kaga mutum ya samu horarwa, ya samu jari, inda da gaske kai a yana tsammanin a samu ci gaba.
In dai ba aure zai yi ba.
To kaga ka san kuma yana cikin cutar mu na arewacin Najeriya, da mutum ya samu kuɗi miliyan 1, miliyan 2, sai ka ga ya magana ƙara bata.
To ai ƙarin matar bai da matsala, amma dai ya kamata a ƙara jari ko?
Eh, abin da nika cewa ƙarin mata, wai an ba mutum kuɗi don ya yi kasuwanci, sai ka ga ya juya su kuma zuwa Haraka aure ko wani abu wanda abu na wanda bai kamata ba. An ba mutum miliyan 2, ai in yi hankuri shekara 1, shekara 2, sai ta zama miliyan 10.
Kwarai da gaske.
Sai yayi wani abu wanda ya abin nan. To gaskiya yana cikin kuma abin da ka lalata mu nan arewacin Najeriya. Za a ba mutum don ya bunƙasa ka sana'a ta, sai ka ga ya ɗauka kuma ya sa su ga wata harka wanda bai dace ba, ko kuma wanda ba za ta dawo mishi da abin nan ba.
To Malam Muhtar, wannan dai shiri kamar da muka gani shiri ne na gwamnatin tarayya.
Haka.
Kuma don 'yan Najeriya gaba ɗaya aka yi.
Na'am.
Amma da farko muna magana cewa yawanci idan aka sawo waɗannan al'amura ana wuce mu, wato arewacin Najeriya takan zama baya bisa ga 'yan kudancin Najeriya. To a nan wace shawara gare ka kamar ga gwamnatocin arewacin Najeriya kafin mu zo ga 'yan arewacin Najeriya domin su yi ƙoƙari su ci more wannan sararwa?
Gaskiya babba shi Gaskiya ne. Wato shi da ni daga farko shine a kudancin ƙasan nan suna samun gwamnatocin suna ɗauka abubuwa da gaske. Ma'ana 'yan abu ya zo, to za su ga sun saye kuwa matuƙa cikin gidajen talabijin, gidajen rediyo da sauransu. Kuma wasu su yanzu haka wannan survival fund da nika yi ma magana, za ka ga wasu jihohi a kudancin Najeriya sun buɗe wato wurare, saboda da ka zo ka ba da bayanan kaɗai a ma a nema ma. So gaskiya gwamnatocinmu ya kamata su ɗauki wannan matakan. Yan abu ya hito daga gwamnatin tarayya, sai gwamnatin jiha da Allah ta shigo ta kawo, gwamnatocin jihohinmu na arewa su hito su kawo wata hanya wadda za a cike ma mutum kamar survival fund ɗin nan. Sai a ce to an buɗe misali kamar sai a samu wasu jami'o'i ko kuma wasu cyber cafes, sai a ce mutum ya taya abin nan kyauta. Wasu ma jihohi za ga abin da suke kudancin Najeriya, sai a hidda, sai a yi form, sai a tai a ba su har ƙauyuka. Abin da aka so ka cika, ka sa hotonka, shikenan. Su kuma sai a buɗe wata cibiya inda za a kawo wa'annan forms su ko su ta ɗorawa bisa yanar gizo. So gaskiya ya kamata gwamnatocin jihohinmu na arewa da Allah su shiga a cikin wa'annan.
Wato akwai buƙata a yi kuwa.
A yiwu kuwa, kuma gwamnati ta sa nata, ma'ana ta sa nata, ta ɗauki wasu don su dinga cika ma mutane wa'annan gurabun don su samu. Saboda yanzu haka in baka misali na survival fund ɗin nan, akwai jihar da har ta riga ta cika kason da aka bata ta kudu, amma muna arewa akwai jihar da ko rabin kason ta bata kai ba.
Subhanallah. To an ce wa kamar Hausa sun ce wai idan bera da sata.
Gaskiya ne.
To ita ma wai da wadawa da wari. To su ku 'yan arewa fa, su mutanen ba gwamnatoci ba, menene shawara ka zuwa
Wato mutanenmu akwai abubuwa guda biyu da ka damun su ga wannan tallafi. Na ɗaya, ka san addinin mu. Lokacin da aka abubuwan nan watan gaskiya ba a cika kula da addinin mu ba. Mahi yawan su za ka ga ana cewa bashi da ruwana. So wato mutane gaskiya abin na kashe musu jiki da wannan. Wasu kuma wato gaskiya maganan ta farko cewa ba su ma sani ba. Ko ba su sani ba, ko kuma sun sani ba daidai ba, an gabatar musu da abin ba daidai ba. In an ce bashi na da matsala, shi kuma tallafi ba.
Tallafi, tunda akwai tallafi.
Akwai bashi. Yanzu irin su babal fund ɗin da muka ce ma wata jiha ta kudu ta riga ta cika gurbinta, ta arewa ko rabi ba ta kai ba, kyauta ce.
Akwai kuma bashi. Kyauta.
Kyauta, ba a buƙatar ko sisi naka. So amma wata mutanen mu kamar da nace, wataƙila ba su fahimci abin ba, ko kuma saƙon bai kai gare su ba. Eh, gaskiya har gaskiya shi zance ya hidama mutanen mu. Amma ban tsammani kila mutum ya fahimci abu da kyau, kuma ya fahimci taimako ne na za a yi, kuma bai ci karo da addini ba, in ni maganan misali wannan tallafi kuma a ce ya koma ya zuke. So har yanzu dai zan maida nauyin ga gwamnati. Eh, do Allah, ko kuma ba gwamnati ɗaya ba, har da masu hannu da shuni. Yanzu kaga irin ƙoƙarin da wannan a gidan TV ke yi, abu na mai kyau. Za a zo a wayar ma mutane da kai, wani bai taba ji ba sai yanzu. To gaskiya akwai buƙatar abubuwa irin waɗannan da yawa, masu zarafin mu su ɗauki nauyin programs irin waɗannan a sauran gidajen talabijoji, ko kuma a yada a gidajen jaridu, ko kuma a sadar da bayanan ta hanyar wato dagatai da uwayen ƙasa har saƙo ya, saboda yanzu ba kowa da damar TV ba ko waya da sauransu. So amma aka shiga har ƙauyuka, aka kira dagatai, aka kira mai gari, aka kira sarki gama, aka san da shi cewa ga halin da ake ciki, ka ka kawo mutum kaza, ina ganin gaskiya abin zai taimaka ƙwarar gaske.
To amma mu mun sani tsakaninmu muna da wani hali na ko in kula. Ba ka ganin dai idan ma akwai matsala ga gwamnatoci, mu ma muna da matsaloli mu 'yan arewa?
Kamar yadda ka ce, In bera da sata ita ba da dawa da wari.
Mu talakawa.
Gaskiya mu ma muna da, kamar yadda nace daga farko, amma ni na yi zargin Ma'ana abu biyu, kamar yadda ce, na farko rashin sani. Ma'ana rashin sani yana mutum ya san ana abin nan amma bai fahimci hakikanin yadda yake ba. Na biyu, gaskiyan magana shine abubuwan da lokacin da aka yi su ba a cika kula da addinan mu ba. Amma zan so iya mutane albishir. Albishir da zai mutane shine akwai shirarruwa kusan guda 10 da Babban Bankin Najeriya wanda ya hito da su da shekara 7 da na wuce.
He da shekara 7.
He da shekara 7 kala kamar irin AGMIS ɗin da na ce ma, akwai wani wanda aka ce ma ABP, Anchor Program, akwai wani wanda aka ce ma AADS, akwai wani CIFA, akwai wani NASF da sauransu. To amma da yake lokacin mahiyansu akwai abin da suka ce ma zero digit, one single digit, afwan.
Single digit.
Ma'ana ruwan ba zai wuce kashi 9% ba.
Ba su da yawa ba.
To kaga in an ce bashi da ruwa, addinin mu daɗa ya shigo.
Ko da na kwabo na dai.
Ko na kwabo na. To amma yanzu cikin sati 3 da na wuce, Babban Bankin Najeriya, sai da yake shugabanninmu sun daɗe suna korafi, ya hito ga duka wa'annan abubuwan, ya hito da wani tsari wanda shi kuma baya buƙatar kuɗin ruwa, sai dai hanyoyin da addini ya yarda da su ta mudaraba da sauransu, ya yarda da su a yi juya da kasuwanci.
baya buƙatar wannan ruwa.
To wanda ya san waɗannan abubuwan ana yin su tun da shirarwan da daɗewa ana yin su, kuma saboda matsala addini ya janye, To dama ta zo.
ƙi shiga.
Kamar yadda nace, hiye da abubuwan nan guda 9 ko 10 da akwai ga Babban Bankin Najeriya ya hito da su, to yanzu an hito da waɗanda ba su da ruwa cikin su. Ma'ana ko Babban Bankin Najeriya zai samu kuɗi ta hanyar da addinin Musulunci ya yarda da shi.
Masha Allah.
Sannan akwai waɗanda dama ana yin su tun da daɗewa ta hanyar bankunan Musulunci. Nace bankunan Musulunci kamar Jaiz Bank, wanda ina fatan duk jihohin arewa na da shi, kamar Taj Bank yanzu wanda ka zuwa in ka ka zauna da su, za ga sun haɗa ma shiraruwa tsari. Akwai wani MSMED wanda duk bankunan suna da shi. Shi kuma za ka ga suna iya baka bashi daga in ƙaramin kankanuwan masana'anta gare ka wanda aka ce micro, suna baka daga miliyan 1 har miliyan 3 ka biya cikin shekara ɗaya. Shi kuma shi ma tsari na Musulunci za a biya ba.
Kuma babu riba.
Babu riba cikin ko kuɗin. Tsari na Musulunci za a bi wajen baka shi. Su za su samu kuɗin su amma bisa tsari na Musulunci, saboda ai bankuna an kafa su, kamar yadda aka ce musu non interest financial institution, an kafa su ne don su gudanar da kasuwancin su ba tare da ruwa ba. Su wannan damammakin gaskiya akwai su da yawa cikin al'umma.
To masu kallon mu, yau dai idan kun lura mun tattauna ne akan tasirin, wato tallafin da Babban Bankin Najeriya ke wa ƙananan masana'antu a Najeriya. Amma mu muna tunani ko kuma muna magana ne akan yadda wannan tallafi zai taimaka ma ƙananan masana'antu a arewacin Najeriya domin ci gaban arewacin Najeriya da kuma mutanen arewacin Najeriya. Kuma mun samu tattauna ne tare da Muhtar Umar, wanda malami ne muka ce a kwalejin ilimi da fasaha ta Umar Ali Shinkafi da ke garin Sokoto. Kila Malam Muhtar, matsalolin da aka gare mu da suka haddabe mu a arewacin Najeriya, wannan abin zai iya taimaka.
Insha Allah, kamar yadda nace, jari jari ne, kuma gashi yanzu dama ta zo ta tallafa ma mutane. Akwai kuɗin ma da aka yi suwa, in ban manta ba, kusan biliyan 220 wanda an hishe su shi ma don dai tallafa masana'antun ne. Kuma kamar yadda nace, akwai bankunan Najeriya ciki, akwai bankuna waɗanda ka harka kasuwancin su ba da riba ba a ciki. So akwai wani ɓangare da aka hisuwa saboda ma'ana a horarwa ga masu ƙananan masana'antu. To kaga shi ma dama ce.
Kwarai da gaske.
Mutum ya je, almuhim dai abin da da muhimmanci, mutum ya zama yana da rijista. Da Allah mutane su yi ƙoƙari, ina maimaita, da Allah su yi rijista kasuwancin su da CAC, sa'annan su bibiya. Mutum ya je CBN. CBN ba wai yadda muka gani CBN ana iya samun shiga da mutum ya ta CBN ya tambaya ina DFO, sai ya shiga, za su mai bayani duka shirarwan da akwai.
Masha Allah.
In mutum ya tafi banki, ko wani banki ya tafi, ya tai a wajen customer service care ɗinsu, ya musu magana cewa shi manomi ne ko yana da ƙaramar kasuwa, yana so ya samu dama a kuɗi, shi ma za su yi mishi bayani insha Allah.
Nan muka zo ƙarshen wannan shiri na Ranar Wanka, wanda masu yi magana kan ce ba wani cibi, wanda ni Altine Basakwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati, wanda kuma kamfaninmu na Northern Communication and Media Service ke ƙoƙarin kawowa.
Ranar wanka, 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 ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari.